Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Me Laifina. Isar ta gidan babu ko sallama ta faɗa cikin gidan tare da faɗin, "Ina matsiyacin yaron yake?" Kishiyar Innar Habu ce ta fito daga banɗaki da sauri, ta aje butar da ke hannunta ta nufo su tana faɗin, "Lafiya dai Inna Murja, kika shigo mana gida ko sallama babu?" "Ban iya sallamar bane, kuma ko na iya ba zan yi a cikin wannan tsinannen gidan ba." Innar Habu ce ta fito daga ɗaki ta ce, "Subhanallahi, mai zafi haka har da tsinuwa? Ai abin da ya fi tsinuwa ma za ku samu matuƙar ɗanku bai fita harkar Ramla ba. Dan yawa juye ya mata tare da kayan sallah, to idan ba ya san yana morarta ba, menene na wannan hidimar?" Salati Innar Habu ta ɗauka tare da sallamewa take ta ce, "Ke Habi, ki ji tsoron Allah, wallahi Allah zai tambaye ki akan wannan amanar da aka baki. Yanzu duk azabtar da yarinyar nan da kike yi bai ishe ki ba, sai kin haɗa da sharri. To sharri dai kare ne, wallahi kan me shi yake komawa." "Ke dakata Rabi, kin san ni, kin san ni ko wace ce. Wannan ɗan ƙaramin hargagin naki ba komai bane idan na tada nawa. Fata na dai ku ja ma ɗanku kunne, ko a hanya ya ga Ramla ban yafi ya mata magana ba. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira." Innar Habu za ta yi magana kishiyarta ta hana ta, ta ce, "Dan Allah Innar Habu, kar ki ƙara tanka ta, ta zo ta tayar mana da bala'in nata. Kin dai san halinta, ki bar ta kawai. Hasadar wannan yar yarinyar take ganin ta fi yarta komai, sannan ta yi haka ne don ta ɓata mata suna. Kin ga kuwa yanzu da ta zo, idan kika biye mata gaba ɗaya kun zama ɗaya, maƙwabta taruwa za su yi. Idan wani bai yarda ba sharrin ba, wani yadda zai yi. Ki bar ta ta je, duniya ce ai." Shikenan, Allah ya sa mu dace, amin, cewar kishiyar Innar Habu. Bayan sun dawo ne Inna ta ɗauki kayanta ta ba Murja ta ce, "Aike koɗaɗɗun kaya ne suka fi dacewa da ke, karɓi ga su ki kai wa Maman Hauwa ta gyara miki, sun ishe ki." Watso mata kayan ta yi da sauri ta tattara su ta kwashe ta bar ɗaki, dan tana so ta yi kuka sosai dan ta rage zugin da ke cikin ranta. Ɗakin ta shi wanda a halin yanzu ita kaɗai ke kwana a ciki saboda uban tarkacen da matan gidan ke loda masa, musamman Inna, dan kazarta ma a ciki take kwanci, shi yasa kowacce ta hana yarta kwana ɗakin. Faɗawa ta akan yar yaloluwa tabarmarta wadda gaba ɗaya ta nannaɗe tsabar ta jima ana morata. Wani irin kuka ne ya zo mata wanda tana yin sa ne numfashinta har yana ɗaukewa. Sai da ta ci kukanta ta ishe ta, sannan daga baya bacci ya ɗauke ta. Washe gari tun da safe ta bar gidan ta nufi gidan Maman Hauwa don ta gyara mata kayan da Inna ta bata a matsayin na sallah, don tun da ta ce da su za ta yi sallah to dole da su ɗin za ta yi. Sallama ta yi ta shiga gidan. Maman Hauwa da ke kan keke tana ɗinki ta juyo da sakin fuska ta ce, "A'a, yau Ramla ce a gidana?" Murmushi Ramla ta yi ta ce, "Ni ce Maman Hauwa, na kawo miki gyara ne." Cikin mamaki da kuma fara'ar da har yanzu bata gushe a fuskar Maman Hauwan ba ta ce, "Gyara kuma Ramla? Ana ta sabon kaya, wa yake ta tsoho in ba abun ki ba Ramla?" Cikin sanyin muryar nan tata wadda mutane suke ganin kamar salo ne ko shagwaba ta ce, "Maman Hauwa, su zan fara sawa fa." Dariya Maman Hauwa ta yi ta ce, "To kawo na gyara miki, amma fa dan ke ce gaskiya da ba zan yi gyara yanzu ba, saboda kin ga ɗinki sun mini yawa." Miƙa mata kayan ta yi ta ce, "To na gode Maman Hauwa." Guri ta samu ta zauna, sai da Maman Hauwa ta gyara mata kayan sannan ta ciro ɗan kuɗinta, tsohon ajiyarta ne da ta so ta tafi idi da su, ta miƙa mata. "Lallai ma Ramla, dan na yi miki ɗan wannan gyara shine sai kin biya ni? To bana so, je ki ƙara ki ci sallah gobe da kuɗin ki." "Allah sarki, na gode sosai Maman Hauwa, Allah ya saka miki da alkhairi, amin," cewar Maman Hauwa tana barin gidan. Maman Hauwa gida ta nufa, tana shiga gidan ta hango Anti Murja na rizgar kuka, Inna na ta aikin rarrashinta. "Haba Murja, na faɗa miki idan ma bai kawo miki kayan sallar ba ki bar ni da shi. Ai yadda muka yi ya kawo na ƙaramar sallah haka zai kawo na babbar ma. Kin san irin ƙoƙarin da nake miki kuwa akan wannan shegen yaron mai kafiyar tsiya, don haka ki bar ni da shi. Ina gama aiki zan tafi gurin bokana na kan tudu, don wannan karan har zancen auren ki nake so ya duba min." Washe baki Murja ta yi kamar ba ita bace take rizga kuka yanzu, ta ce, "Kai Inna, wallahi shi yasa nake son ki, saboda ba kya wasa da farin ciki na. Inna, ina son Faruk sosai, amma kin ga tun jiya nake kiran shi ya ki daga kira na. Bar shi, ai da kanshi zai kira ki." Sallamar da Ramla ta yi ne cikin ɗaga murya yasa suka lura da ita. Inna ce ta ce, "A'a, ai na zata sai wani daren zaki dawo, dan ba ni da tabbacin ba da dare kika silale kika bi wannan tsinan.
Yaron ba, shi yasa na kama aiki na. Ke kam Allah dai ya shirye ki. Murja ce ta ce, "Inna, ki bar mata aikin tun daga ta nan ta dawo, ke ki tafi, kin ga lokaci na ƙurewa fa." "Eh, kuma haka ne, zo in kin ga dama ki ƙarasa wankin shinkafar, kika zo kika min tsaye kina kallo na. Rasa kunya ɓeran tankawa." Kayanta ta kai ɗaki da sauri ta dawo ta karɓi aikin. Inna kuwa mayafinta ta ɗauka ta yafa ta bar gidan. Tana fita ta samu Napep sai dajin boka na kan tudu, dan da ƙafa mutum ke ƙarasa isa gurinsa, dan babu ɗan Napep ɗin da zai iya kai ka har can inda yake. Wata 'yar bukka ce wadda gaba ɗayanta da jan ƙyalle aka haɗa ta. A bakin ƙofar shiga bukkar kuwa, gefe da gefenta wuta ne ke ci cikin wasu kasko. Mutum uku ta cimmawa, ita ma ta bi layin. Ba komai ke janyo layi gurin boka na kan tudu ba face kayan aikinsa, saboda ƙarya ne ya yi maka aiki ka ce bai ci ba. Wai iyazu billahi. Ita ma zuwanta na biyu kenan. Zuwanta na farko ta zo ba da isassun kuɗi ba, amma wannan karan ka ta shirya don akwai abubuwa da dama da zai mata. Tana cikin tunani layi ya zo kanta, don hakan ta shiga cikin bukka wadda da baya baya zaka shiga ciki. Shigar ta ke da wuya ta samu guri ta zauna. Wata uwar tsawa bokan ya daka mata tare da faɗin, "Ke maza tashi daga gurin." Sai kuma ya juya yana faɗin, "Tuba take sarkin aljanu, tuba take." Can kuma ya ci gaba da surkullen zantuttukan shi wanda ita dai bata san ma me yake cewa ba. Can kuma ya yi shiru da surkullen da yake yi, ya ce, "Mun san abin da ya kawo ki, sai dai sarkin aljanu yana so ya ƙara ji daga bakin ki." Babu tsoro ko ɗar a zuciyarta ta fara masa bayani. "Boka, ‘'yata ce ke da saurayi, to ya ƙi mai da hankali a yi batun aure. Gashi sai murna take yi za ta auri mai kuɗi. To yanzu tun jiya take kiran shi a waya ya ƙi ɗagawa, kuma bai kawo mata komai a wannan sallar da azumi da za mu yi gobe ba. Sannan boka, wata 'yar ƙaramar yarinya ce nake to yarinyar Allah ya zuba mata kyau, tun da na ga haka sai na shiga na fita na haɗa ta da baƙin jini, amma duk da haka wasu ƙaunarta suke. Yanzu haka jiya wani yaro ya yo mata 19 ta arziki. Boka, ina so ka duba min lamarin yarinyar nan." Wani baƙin kasko bokan ya ɗauko ya aje gaban shi tare da ɗauko wata 'yar ƙaramar butar ƙarfe ya ɗauko ya zuba wasu baƙin ruwa a ciki. Wata laya ya ɗauko ya saka cikin kaskon ya ƙurawa ruwan ido. Ganin ta yayi bokan ya zabura da ƙarfi yayi baya, ga wata irin zufa da ta karyo masa. Hankalinta ne ya tashi dan daga ganin wannan abu ba lafiya lau ba. Kallon ta yayi ya koma ya ƙara kallon kaskon. Ƙara jurewa ta yi ta ce, "Boka, lafiya dai? Akwai matsala babba wanda tun farko ya kamata ki yi wa tufkar hanci. Ina jin ka boka." Ya ce, "Idan baki da gaske ba, wannan yarinya ita ce za ta auri mai kuɗi ba yarki ba." Hankalin inna ne ya tashi da jin wannan zancen na boka. To ya ma haka za ta faru? Yarinyar da kullum cikin tsummo kara take yawo, kuma ko wanka sai dai idan ban sani ba ta yi shi da sabulu. Boka ne ya dawo da ita daga tunanin da ta faɗa ta hanyar faɗin, "Lallai idan baki da gaske ba, wannan yarinya ita ce za ta auri shahararren mai kuɗi. Don haka idan kin shirya zan yi miki aiki a kanta. Sannan yarki ita ce za ta auri shahararren mai kuɗi kamar yadda kike buri." Sai lokacin hankalin inna ya kwanta. "To yanzu boka, ni dai na baka wuƙa da nama. Nawa ne kuɗin aikin?" "20,000 ne duka." Jakarta ta buɗe ta ciro 20,000 ta bashi. Sannan ya ce, "Za ki yanka baƙin bunsuru saboda shi zai sa yarinyar ta auri abin dariya ga kowa. Sannan kuma ki bani sunan yarinyar da yaron da ke son yarki." Bayan ta faɗa masa ne ta bar burkar dan jama'a na ta ƙorafin ta daɗe a ciki. Da farko dai boka na kan tudu ya ɓoye ma inna wani abu, amma zuwa gaba za mu san ko menene. Komawa ta gida ke da wuya ta sa aka siyo mata baƙin bunsuru, dan gaskiya hankalinta ya tashi, gara kar ta yi sake. Ƙanwarta Ramatu ta kira ta faɗa mata za a kawo mata baƙin bunsuru ta sa a yanka a raba ma yara. Murja ce ta shigo ɗakin ta ce, "Inna, lafiya? Ke da wa kike waya kuma?" "Maman ku ce Ramatu, na sa ta wani aiki. Ita wannan shashashar ta gama aikin ta tafi ne?" "Eh inna, ta gama, ta ma ɗan jima da gamawa." "To inna, ya aka yi? Da fatan dai an dace." "Ke dai bari, ai zuwa na yayi amfani, da na yi sake da yanzu mu ne da cizon yatsa." Nan inna ta kwashe komai ta faɗa Murja. "Kai lalle ma kin ga kamar na sani inna, na ce ki je kan lokaci ya ƙure mana. Ai in Allah ya yarda sai dai ɗan garuwa ko ɗan dako." Dariya Murja ta yi cikin farin ciki ta ce, "Gaskiya kam inna." Ramlat kuwa tana fita ta isa gurin da take aje shinkafar ta. Yau su Zakiya ba su zo ba, ko lafiya oho, ko da yake gobe ne sallah fa, ko ni dan bani da gata ne da yanzu ina gidan lalle, ta faɗa a ranta. Nan da nan ta siyar ta haɗo kayanta ta gida. Inna da ke ƙarƙashin bishiyar gidan tana haɗa dambun rana wanda a da ta daina yi ma saboda baban Murja shi ke karɓe cinikin, sai dai idan ya dawo inna ta yi ta zazzaga masa masifa, yayi shiru kamar yana gaban uwar shi. Haka za ta gaji Ta ƙyale shi. To ganin ko ta yi mishi masifar bai hana gobe ya sake matse masa ba, ya sake karbewa, ya sa ta daina yi. Sallama ta yi ta ce, "Ina sani da aiki." "Yauwa," ta amsa a gatsane tare da faɗin, "Kin siyar min da shinkafar ko mugun hali ya hana?" Dukawa ta yi ta ciro kuɗin ta ce, "Inna, na siyar." Ai fuske kuɗin ta yi kamar yadda ta saba, ta ce, "Allah ya sa dai baki nakasa ni ba." Ita dai shiru ta yi tana sauraron me zai biyo baya, dan idan an so dukanta ko da laifi ko babu dukan za ta sha. Ganin kuɗin ta cif yasa ta ce, "Allah ya taimake ki, ki tafi, ga tuwo can ki ɗiba ki ci, ki zo ki ɗauki dambu. Saura ki je ki bari baban Dini ya karɓe min kuɗi, wallahi jikinki ne zai gaya miki." Tashi ta yi ta tafi ɗakin ta, ta cire hijab ɗinta, fitowa ta yi ta yi alwala, ta koma ɗaki ta yi sallah, sannan ta fito ta ɗibi tuwon ta koma gefe tana ci. Murja ce ta fito daga ɗakin innarta da gudu da waya a hannunta tana faɗin, "Inna ya kira, wallahi ya kira ni, kin gani ko?" Inna ce ta washe baki ganin yarta cikin farin ciki, ta ce, "To ke dalla ki nutsu ki ɗaga wayar ko sai ta yanke kina nan kina murna." Ɗaga wayar ta yi kara a kunnenta ta ce, "Hello." Daga can Faruk ya ce, "Gimbiya, barka da wannan lokaci, fatan kina lafiya." Cikin yanga ta ce, "Amma ka yi ɓatan hanya ne ka kira ni ko?" "A'a, ni na isa," ta ce tare da faɗin, "Ai har ka yi yawa ma, dan gashi nan kayi na gani, a ce wai ni yanzu ni zan yi ta kiran ka ka ki ɗaga min waya," ta faɗa tana sauraron mai zai ce kuma. "To ni dai kaina bisa wuyana, ina tuba gimbiyar da babu kamar ta." Washe baki ta yi ta ce, "To shikenan, komai ya wuce, amma kar ka sake min haka." Ya ce, "Bana fatan sake aikata haka har ƙarshen rayuwata. Yau ina nan zuwa, dan wallahi ganin ki kawai nake sanyi." Dariyar farin ciki ta yi ta ce, "To sai ka zo, ina nan ina jiran ka." "Ok, na gode, sai kin gani," ya faɗa tare da kashe wayar. Bayan gama wayar ne yake mamakin me ke damun shi ne haka. Shi fa ko da yake ɗanɗana iskancin nan, gaskiya mace ta gari mai tarbiyya yake fatan ya aura, ba irin wannan ba, dan ya kula ba ta da tarbiyya kuma ba ta da kamun kai. To amma ya rasa me yasa ya ji yanzu ita kawai yake muradin gani da kuma son jin muryarta. Murna su Inna suka saka. Inna ce ta ce, "Kai, alhamdulillah, su fa munafukan gidan nan sun zuba mana ido ne su ga yadda za mu yi, dan suna nan suna kula da cewar ya daina zuwa." Murja ce ta ce, "To ta Allah ba tasu ba." Wata murnar sai ma ya zo an jima. Tsawa Inna ta daka ma Ramla da ke kallon su da mamaki, a ranta ta ce, "Ikon Allah, wai ke ba za ki tashi ki ɗaukar min sana'a ta ba, kika yi zaune kika kafe mu da ido kamar wata tsohuwar mayya?" Tashi ta yi ta ɗauki dambun wanda aka zuba shi a cikin wani farin botiki wanda kana iya ganin komai da ke cikin shi. Kofar gidansu ta fito ƙarƙashin bishiyar da ke nan ba ɗan nisa kaɗan da gidansu ta sauke dambun. A duniya ta tsani tallan dambun nan saboda su Hansa'u duk nan suke zama in dai tallar rana ce. Wani lokaci nan Murja za ta fito, duk da ta daina talla yanzu, su yi ta hira da su Hansa'u, sai ta yi mata duka sannan ta koma gida. Hansa'u ce ta kalle ta ta ce, "Yau kuma annobar nan nan ta yo mana?" Nusaiba ce ta banka mata harara sannan ta ce, "Nan ta yo kuwa, iyaka duk uban da ta ma rashin kunya ya mata dukan tsiya." Ita dai bata ce komai ba, ta samu gefe ta zauna. Hira suke yi a tsakanin su, Nusaiba ke ba su labarin saurayinta da irin kayan da ya kawo mata na sallah. Hansa'u ce ta ce, "Ke dai bari, aini dan iskan can Tukur ko abin da ba a so bai kawo mun ba, sai aukin zuwa hirar dare." Nusaiba ce ta ce, "Lallai ma, yanzu kina nufin ba abin da ya kawo miki daga sallah karama har zuwa babba?" "Wallahi ba abin da ya kawo min, shi yasa inna take jin haushinsa." "Ai wallahi dole ne, kuma duk laifinki ne da kike kula shi. Ya zan yi da shi din ma, kin san da yaya aka yi ya fara nema na? Amma dai bari yau idan ya zo za mu yi ta ta ƙare kawai wallahi." Tana nan zaune har ta siyar da damben, ta haɗa kayanta ta gida. Su ma ɗin kowaccen su ta siyar, sai dai ba su tashi tafiya gidan ba ne, dan lokacin suka dasa sabuwar hira a gun. Tana isa gidan ta kai ma inna kuɗinta, ta kama aikin gida dan gobe ne sallah. Bata gama ba sai da magariba. Alwala ta yi ta yi sallah, tana nan zaune tana lazimi dan so take sai ta yi isha, tunda ta san ta gama aikin komai. Tana zaune ta ji kamar wani abu na zuba a ƙasanta, dan hakan ta fito ta ɗauki buta ta nufi banɗaki. Shigar ta ke da wuya ta ga ashe jini ne, gabanta ne ya faɗi. To me ya same ni kuma? Ta tambayi kanta. Hankalinta ne ya tashi dan ita dai ta san bata bige a ko ina ba. To ko dai fitsarin jini ne ya kama ni? Sake tambayar kanta. Kuka ta sa sosai, can kuma da sauri ta sa hannuwanta biyu ta rufe bakinta don kada kukan ya fito fili. Sai kuma ta kama yarfe hannunta irin yadda yara suke yi idan sun taɓa abu mai zafi. Ganin dai babu sarki sai Allah ya sa dole ta fito ban ɗaki. Rabewa ta yi bakin ƙofar ɗakin inna tana kuka ƙasa ƙasa. Inna da ke ɗaki tana lissafa kuɗi ta ji ana shishshekar kuka. Cikin ɗaga murya ta ce, "Uban waye a ƙofar ɗaki na yake min Kuka ko wani mugun abin ne aka nufo ni da shi da tsakar daren nan? Ta faɗa tare da buɗe labulen ɗakin. Maganar ta ta tsaya ne ganin Ramla ce zaune dirshan a ƙofar ɗakin tana ta mata kuka. Ta ce, "To baka mai baƙin hali, me kuma aka miki?" Jin shiru bata amsa mata ba yasa ta ce, "To bari ki ji, in dai akan kayan da na amsa kike kuka, to wallahi sai dai ki mutu, dan ba baki so zan yi ba. Gobe ma idan halinki ne ki je ki ƙara zubar da kimar ki a baki kayan sallah, tunda duk ƙoƙarin nan da nake yi akan ki ba kya gani, sai kin janyo min abun kunya." Ganin yadda inna ke ta masifa yasa ta yanke shawarar gar dai kar ta faɗa mata, kawai ta haƙura, idan ma ciwon aljali ne shikenan. Murja ce ta shigo gidan ta ce, "Inna, lafiya dai na ji kina ta masifa haka? Halake da wannan mara kunyar ne? Ai zo ki taya ni gani." Haka kawai ta zo ta dasa min kuka, ba laifin zaune ba na tsaye. Ita dai tashi ta yi da nufin ta bar gurin. Murja ce ta haska ta da wayar da ke hannunta, sai ta ce, "Ke dan ubanki ba za ki magana ba a san kukan me kike yi wa mutane ba?" Inna ta ce, "Kukan me kuwa za ta yi da ya wuce na kayan da na karɓe? Aiki ko ya ganki yarinya." Juya da ta yi ne da nufin ta tafi ɗakin ta. Murja daga bayan zaninta ta ga jini. "Kai kai kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna, kin ga abin da na gani kuwa?" "Me kika gani ke kuma, sarkin gane gane?" Ƙara haska ta Murja ta ce, "Kalla ki gani inna." Salati inna ta ɗauka tare da fashewa da kuka. Da gudu ta nufi tsakiyar gidan, da saura kaɗan zaninta ya faɗi, ta yi saurin kamo shi ta riƙe. A haka ta isa tsakar gidan. "Ina matan gidan nan da suke ganin kamar sharri nake ma yarinyar nan? To dan girman Allah, dan girman ma'aiki, ku fito ku gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan yaro ya halaka wannan yarinya, yanzu haka a jini ke mata zuba." Su innar Hansa'u da tuni sun taru wurin suka ɗauki Salati tare da faɗin, "Shi kenan dai ta tabbata, to Allah ya tsare na gaba, amma wallahi kin yi asara, dama ai za mu ga abin da ya fi haka in dai daga gare ki ne." Nan fa kowa da mugun alkaba'in da yake jefa mata sun daɗe tsakiyar gidan ana ta magana ɗaya, har mazajen suka fara dawowa ɗaya baya ɗaya suka watse. Wani abu da zai baka takaici, duk wannan tara jama'ar da inna ta mata bata bi bayanta don ta taimaka mata ba. Kuka take sosai a ɗan akurkin ɗakinta, wanda daga nan bacci ya yi awon gaba da ita. Yau safiyar sallah wanda kowa ya tashi cikin farin ciki, saɓanin Ramlat wanda baƙin ciki da ciwon mara ke aniyar kashewa. Tana nan tana murƙusun azaba ta ji kiran inna. "Ramla, wai ke uban wa kike aje bawan ki ne a gidan nan da ba za ki fito ki mun aiki ba? Ko ni na aike ki yawon bin maza? Wallahi in kika bari na cin miki ɗakin nan sai jikinki ya gaya miki." Da ƙyar ta samu ta miƙe tsaye, fitowa ta yi ta ce, "Gani inna." "Oya, ki zo ki kai min markaɗe, dan yau ni zan yi aiki na da kaina." "To inna," ta faɗa tare da nufar gurin da bahon markaɗen yake. Ta ce, "Inna, ina kuɗi?" "Ungo, saura idan kika tafi kar ki dawo yau." Ko da ta dawo, inna ta gama wanke shinkafar tuwo, nan da nan aka gama girkin. Murja ce ta fito daga ɗakin su, ta ci ado har ta gaji, tana riƙe da cinyar kaza a hannunta. Ta ce, "Inna, na fito fa, ya kika gani?" "Kai, gaskiya babu kamar ki a gidan nan. Yau wai ya kuka yi da Faruk ne jiya?" "Ke dai bari inna, kin ga kuwa yadda ya ruɗe da gani na jiya?" Ta faɗa cikin tsatsar farin ciki. "Na san za a yi haka, kaɗan ma ya gani in dai ni ce. Kai gaskiya inna, Allah ya ja da ranki." "Amin yan nan, za ku tafi e ɗin ne?" "Eh inna." "To shikenan, a dawo lafiya." Zugar ƙawayen Murja ne suka shigo sashin su, gaida inna suka yi tare da faɗin, "Murja, kin shirya kuwa?" "Eh, na shirya, mujanku." Ramla da ke duke bakin randuna tana zuba ruwa a tukunya ta ɗago kai ta kalle su, nan ta ji wasu hawaye sun zubo mata. "Duk sallah haka take kasancewa da ni, sai dai na ga kowa cikin ado amma ban da ni. To amma me laifi na da babu wanda zai taimaki marainiya Allah? Ko su ba sa son ladan taimakon maraya ne?" Inna ta ce, "Ni ɗiyar ƙanwar ta ce, to amma abin da ke bani mamaki duk sun fi son Murja a kaina. Kai ƙarshe ma na fi jin daɗin inna a kansu." Saukar mari ta ji wanda ya sa ta faɗa cikin tukunyar ruwan. Ruwan tukunyar ne ya zube gaba ɗaya. "Don ubanki wuta na cinyewa, eh yar mugun hali, abin ya motsa ko? To wallahi shiga taitayinki tun jikinki bai gaya miki ba." Da sauri ta ɗauki tukunyar ta sake zuba wani ruwan ta ɗora kan murhu. Ita ce ta yi aikin gaba ɗaya, sannan ta je ta yi wanka, ɗakin ta ta shiga ta ɗauko kayanta ta saka. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Me Laifina.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood